Magoga, wato shahararren marubucin nan, mawaƙi kuma mai gabatar da shirye-shiryen da harshen Indiyanci a gidajen rediyo da kuma TV na ƙasa baki ɗaya. Malam Naziru, barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum, आदाब, प्यारे प्यारे देखने वालों और सुनने वालों, हमारे तरफ से आप लोगों का स्वागत है और उम्मीद है कि आप लोग हमारे साथ हैं इस बड़े समय। ज़रा हमारे साथ सुन कीजिए और देख कीजिए, देखने में क्या हर्ज है। Yawwa, to kar in cika masu sauraro da kallon mu da surutu su ce wannan ko ba Indiya ne sa kayan Hausawa. To masu sauraro da kallon mu, ina muku lale marhaban da haɗuwa da ku. Bahaushe ne ɗan uwanku, amma ina canza yare, ma'ana ina canza harshe wani sa'in ku ji ni a harshen Indiyanci. Yawwa.
To Malam Naziru, ka san dai Indiyancin nan ba ji suke ba su ma al'umma, ya kamata in kana yi ka ɗan ringa fassara musu domin su ringa fahimta, don ni ma ɗin ba fassara kai ba, ba fa ganewa nake yi ba.
Insha Allah za a ringa fassara.
To Malam Naziru, ka faɗa masu sauran mu da kallon mu takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah, sunana dai ni Nazir Abdullahi Magoga. Magoga unguwa ce a ƙaramar hukumar Dala, Dala Local Government. An haife ni a nan Magoga. Kuma na tashi na yi primary Goron Dutse, na yi Gwammaja 2 Secondary School. Amma na ɗan jira kuna cikin ta, ban ci gaba da karatu ba sai bayan wasu shekaru. Na zo na yi diploma a BUK, na karanci Education Management. Kuma a takaicen dai, duk wayannan abubuwan da ni ban ɗauko fannin Indiya ba, to ba wai karatun boko na ne yasa aka san ni ba, Indiyanci ne yasa aka san ni. To a taƙaice abin da zan iya kawowa, ni Indiyanci kamar mun tashi da shi zan ce. Haka muka girma tare kuma ya buɗe mun a matsayin baiwa. Saboda akwai al'adar yawanci za ka ga irin fina-finai da ake haskawa a gidajen talabijin tun muna yara kamar NTA, ARTV, CTV kenan. Kana kallo in ka zo a weekend kenan, ranar karatu an shiga, ranar da malaman makarantun boko an koma makaranta, abin da aka kalla za a zo ana hira da ɗalibai. To na yi a firamare irin wannan, a yi ta ba da labarin an yi fim kaza, jarumi yayi kaza, boss yayi kaza. To ana wannan har na je secondary school. To a secondary ne ana irin wannan hirar na zo na faɗa abin da in ba yaren kake ji ba, to ba zai yiwu ka gane ba. Mutane da yawa suka tashi daga wajen suna ganin ƙarya nake. Kowa sai mutum ɗaya ne ya tsaya ya ce shi ya yarda, amma akwai wata waƙa da yake son in masa fassara. To a lokacin labarin fim ɗin da muke bayarwa na Salman Khan ne. To Salman Khan wani fim ɗinsa Maine Pyar Kiya, sai yake tambaya ta wata waƙa fim ɗin. Sai na yi masa fassarar waƙar Dil Deewana, na ce ai dil zuciya kenan, bin sajna ke, wato Dil Deewana zuciya rarrauna ta mai haukan soyayya, bin sajna ke in ba tare da masoyi ba, mane na ba ta samun nutsuwa, ye pagla hai wannan ya haukace, samjha nahi ise an nemi ya samu nutsuwa, samjhe na amma ya kasa samun nutsuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to daga nan sai ya yadda. To a gidanmu ma ni ne ɗan fari. Idan ana kallo sai in dariya in ga ƙanena ai an ce kaza. Sai an ce kamar za a yi kaza ko wani abu ya faru. To wannan abun in ya faru sai su faɗa iyaye, iyayenmu su ce ƙanina sai ai dama wannan Naziru ya ce za a yi kaza. Ta ce ƙarya wannan ina ya samu wannan kaza kaza. Wannan ƙaryar ta ina yare yana zaune wannan yaren Indiyanci mai wahala kaza kaza sai in shiru. To har ta kai ta kawo lokuta za a fara kallo ba ni a gidanmu, kuma fim na Indiya yana harɗewa wani sa'in. Kuna cikin kallo sai a zo sai ka ga yare ne kaɗai zai fito da ku. In ba kwa jin yaren duk wani aiki da hannu kuma da magana da wani motsi duk ta ƙare in ba yare ba. To da haka sai ka ji ana ko mahaifinmu sai a ce ina maƙaryacin nan ku kira shi ya zo ya gaya mana me suka ce a nan.
Ɗau maƙaryaci ma aka ɗauke ka.
To in na zo na zauna, in na saurara, na saurara sai in ce a ai sun ce ɗazu an yi kaza, sai a ce eh ƙwarai. To an san ba da ni aka fara kallo ba. Sai an dinga mamaki sai a ce a ashe dai abin nasa dai da gaske ne ashe. To da haka da haka sai zamana al'ummatai misali daga 'yan uwana in sun ji labari sun ƙaryata sai a gayyace ni Indiya ranar Lahadi da ake yi in zauna ana faɗa ina fassara. To amma duk wannan abun gaskiya na ɗauke shi wasa. Ashe shi Allah akwai wata baiwa da take a jikina yake so ya fito da ita. Duk da dama ina faɗa a kafafen yaɗa labarai har na duniya cewa a duniya kowa ɗan baiwa ne.
Wani amma har ya mutu bai san baiwarsa ba.
Gaskiya ne.
Saboda a zo wajen da zai motsa ya motsa har abin ya fito ba.
Baiwar ta bayyana.
Yauwa. To ni ɗaya daga cikin baiwata wannan Indiyancin, yau shekaru za a ce na yi shekaru 25 da fara buga littattafan Indiyanci, kuma an sha kewaye ni da 'yan sinima da 'yan jarida, mutane mabambanta a kan sai an ƙure ni. Allah bai sa an faɗi wata kalma har yau da zan ce ban sani ko kuma a wani nemi wani abu dai da ban gane ba ko ban sani ba.
To Indiyancin zalla ne kawai a cikin littafin ko kuma fassarawa kake yi Hausa da Indiya?
Eh, abin da nake yi tsarin rubutun, kamar akwai littattafai da aka ringa yi a kafin ni ina an yi littattafai na koyon Turanci wanda ake samu kamar Teach Yourself, koyi da kanka. Nan za ka ga da Hausa boko an rubuta Turancin, an fassara shi da Hausa boko.
Haka ne.
To shi ma Indiyancin haka aka yi shi. Da Hausa boko aka rubuta, aka fassara shi da Hausa boko. A sunan littafin aka sa masa Fassarar Indiyanci a Sauƙaƙe, 1997, 1997.
Cabɗi.
Na fara buga littafin kuma ya shiga duniya. Daga baya kuma a lokacin ban iya rubutunsu da nahawunsu ba. Amma bayan shekara 6 na zo na yi littafi na biyu wanda za a koyar da nahawun Indiyanci da rubutun Indiyanci. Wanda rubutunsu yanda suke yi.
Rubutunsu yanda suke yi.
Kuma duk ni har yau zancen da nake ban taɓa zuwa sinima ba, ban taɓa zuwa Indiya ba.
Ikon Allah.
Ta hanyar dan gaskiya da ina da limit kamar ƙa'ida na cewa ba zan kalli fim ba in ba na jarumi na ba. To da na ga wannan fassare-fassaren da na fara mutane suna so, kuma kowa da jaruminsa da ra'ayinsa, to sai na ringa nausawa kowane fim ina kallo. To ni kuma ilimin Indiya a wajena gaskiya ya zama kamar mutum ne ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko abu ko a jaka.
Dole.
To bai ba ni da wani jabi ko matsala da shi.
Ya zama jiki kawai.
To sai na dinga zaƙulo ilimai wanda iliman da na fito da su sun wuce hankali, har suna mutane suka dinga cewa ko ni ina tare da aljanu saboda abun da nake yi ya wuce tunani. Wasu kuma na taɓa dai hawa jirgin sama sau ɗaya a duniya. Bayan na yi shekaru ina buga littattafai na, kamar ma bayan wajen na yi shekara kusan 21 ina buga littafi.
Na'am.
To na je, wato na je Saudiya umara da azumi, to na yi wajen kwana 33. To tsakanin Makka da Madina ma'amalar da na yi da Indiyawa sun fi mutum 200. Wasu suka ce ni aljani ne a Indiyawan, wasu suka ce ni tsafi nake.
Ai dole a faɗa haka.
Saboda yanayin yadda suke mamakin abun. Sai har nake cewa a raina na ce ka gani a garinmu mutane suna cewa ina tare da aljani. Ni kuma nan da na je Indiya ma suka ce ni aljanin ne ma. Na ce to wannan abu su sun kasa kallon Allah daga Allah ne. To da yawa abin da sai da na dawo nake mamaki ma me yasa Indiyawan nan suka fi firgita da mamaki fiye da jinsi na mutane. Sai na gano abu biyu. Na farko, a lokacin ban fara waƙa ba. Ashe duk waƙar Indiya da suka ce in yi, to ina yin ta ne daidai muryar ba Indiya. Ma a misali a mawaƙan Indiya akwai Muhammad Rafi, akwai Kishore Kumar, akwai Kumar Sanu, akwai Udit Narayan, akwai su Sonu Nigam da na yanzu. To duk waƙar da aka ce in yi, in na tashi karyawa sai ka ji muryar ta koma ta zama ina canja muryar irin ainihin mawaƙi.
Kana canza muryarka zuwa muryar mawaƙin. Eh.
Ga harafi ban ɓata ba, harafin da kalmar ban ɓata ba, ga kuma muryarsa.
Kamar shi ne kawai. Da kyau.
To wannan abun ya sa Indiyawa a Saudiya suka ringa cewa aljani ne, tsafi nake. Sannan kuma ina gane ƙabilu. Ƙabila tunda ni nake faɗa a ilimin da nake bayarwa na Indiyanci ina faɗa akwai Sakkwatawan Indiya.
Eh. Da kyau kamar Kano kenan.
Yauwa, har na je ma da yake ina program a jihohin Arewa, duk Kano, Jigawa, Katsina, Kaduna duk da sauransu dai su Zamfara, Bauchi.
Eh.
To in na je Zamfara haka ina program sai su ce wai Sakkwatawan mu ne suka koma can da zama kake cewa Sakkwatancin Indiyanci ko yaya? Na ce a'a. Abin da ya sa nake kiransu Sakkwatawa, Sakkwatawan mu suna da kamaceceniya da nasu akan wasu ɗabi'u da wasu al'adu sama da kala 10. Misali, Sakkwatawan mu suna da sa rawani, to su ma haka, su ma suna da wannan.
Sosai haka ne. Mm.
Sakkwatawan mu suna da yin wani abu wanda in suka yi abun sai ka ce wannan wauta su Basakkwace ce, to su ma suna da wannan abu mai kama da wauta. Sakkwatawan mu suna da son nuna sadaukantaka, to su ma suna da wannan.
To harshen fa?
Sakkwatawan mu suna da son nuna wato su masu addini ne, to su ma suna da wannan. Sakkwatawan mu idan suka yi yare, mu muna nan a Kano misali, sai mun yi zancen me ake nufi, gashi Hausa suka yi, a fassara mana.
Haka ne, duka Hausa ce amma da bambanci.
To haka su ma Sakkwatawan su idan suka yi magana sai masu yaren Indiyancin na Hindi su ce wannan me ake nufi, a mana bayani.
Ga shi dai Indiyanci.
Gashi dai Indiyanci ne. To wannan ce ta sa A dunƙule nake kiransu Sakkwatawa. To ina ganin su da irin shigar su zan gane su, zan musu irin yaren su a Saudiya. Sannan kuma akwai yare da na iya, harshe na yaren 'yan ƙauye da yaren 'yan birni. Kamar mu ma nan ai ana magana akwai 'yan ƙauye.
Haka ne.
Misali in zan ce sai aka yi kaza, to in mutumin karkara ne na ƙauye sai ce he he aka yi kaza.
Eh, akwai hi da he.
Yawwa, to su ma a can suna da irin wa'innan na ƙauye da birnin. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa na yaren 'yan daba, shi ma yaren 'yan daba wannan muna da yaren su. Ya kai caka ma irin wasu abubuwa, to su ma can suna da shi.
Sosai muna da shi. Har na zawara da 'yan mata duk akwai a
To can ma duk suna da wannan, duk na iya irin wannan salon. Idan na zo maka da shi haka kuma da murya da nake in ta calikai ne ma, 'yan calikai masu ban dariya, calikawa, zan yi muryar in yi wannan indiyancin na calikanci.
Da kyau. Za ka iya juya kai ma kai
Wanda duk ana ina kusan kamar ina daɗa girma ne a shekaruna. Tun da yau shekara 25 to kuma abun yana baiwa tana da buɗewa.
Kana ƙara samun experience. Eh, tunda ai kana bincike, akwai bincike kana
Eh, bincike na har yau dai bai wuce in kalli fim ba. Na gaya miki kallon fim shine aljihuna, shine jakata da nake ɗebo duk wani ilimi.
Kawai in dai ka kalli fim kawai a nan za ka ɗiba.
In dai na kalla fim to zai idan na tashi zan zama kamar ma ni na shirya fim ɗin. Kamar ma ni na shirya fim ɗin.
Ga ɗan Indiya a Najeriya.
Wannan ta sa akwai, yauwa, akwai shahararren professor na Professor Abdullahi Uba Adamu na Jami'ar Bayero, wanda ya taɓa shugabancin ma Open University. To ya haɗu da ni a shekara ta 2003, tun daga lokacin yake bincike a kaina saboda ya yi littafi ya Passage from India. Wani littafi ne ya yi shi a kan wato duk wani ilimi na Indiyanci da al'ummarmu ta Hausawa ta ɗauka ta dinga juyawa tana mu'amala da shi. Kai harkar ma sinima sai da a cikin littafin ya kusa shafi 1000 sai da ya yi magana akan sinima da aka fara yi a Afirka, da wadda aka fara yi a Najeriya, da wadda aka fara yi a Kano ko Jos, da kuma wani 'yan kushaku na biyu masu yin bege su ɗau karin Indiya suna yin waƙa amma su da Hausa suke zalla amma kuma karin Indiya.
Amma karin Indiya.
Sannan kuma ya zo kan 'yan fim ɗin Hausa irin su Ali Nuhu da suke ɗaukan wani sa'in story na fim, wani sa'in a'a karin waƙa, wani sa'in a'a sunan fim, wani sa'in ai gashi nan dai abubuwa irin nasu.
Eh.
To duk ma ya faɗi ya bayani a ciki. Haka kuma ya saka ni a ciki cewa ni Nazir Abdullahi Magoga ni ne na farko a Najeriya da na fara fassara yaren Indiyanci zuwa Hausa. To duk da haka, duk da ya yi wannan ya duba littafi na kuma haka duk abin da na tun kafin in fara waƙa duk abin da na yi sai ya ɗauka ya kai wa Ba'indiye a Kano ko a wata jiha ko a wata ƙasa. Har ta kai na fara waƙa. To waƙan nan ma ya ɗauka ya ringa kaiwa.
Kenan da kai yake kafa hujja.
Da ni ya zama ina hujja tun ma ma'ana yana bincike a kaina ya nuna Indiya su ce gaske nake abin daidai ne.
Eh. Eh.
To inda na zama hujjarsa a shekara ta 2010 inda ya kira na ya ce gobe ka zo gidana ina son ganin ka. Da na zo kawai sai yana kan kwamfuta da safe kawai sai ya zo ya ɗauko waya ya buɗe bidiyo sai ya ce mun tashi kai Indiyanci na minti 3, zan tafi jami'ar Westminster a Ingila taron duniya na Indiyawa.
Eh. Eh.
Ya ce zan haska wannan Indiyanci saboda ana wani taron duniya. To da na tashi ya ce ka faɗi abin da kake na littattafai, na waƙoƙi, na program da kake na gidajen rediyo.
Komai a minti.
To da na faɗa a minti 3 ne haka zan zauna ashe akwai bidiyo coverage a gefensa. Sai ya tashi sai ya ɗora shi da sauri sai ya ce maimaita abin da ka faɗa. Sai na maimaita.
Na'am.
Bayan nan bayan sati 2 ya sake nema na ya dawo ya ce ai an yi abin mamaki. Ya ce ana bincike ne akan NRI, Non-Resident Indians. Indiyan da ba a haife su a Indiya ba, kamar misali an haife su a Kano, shin wai yaren Hausa suke da al'adar Bahaushe ko kuma yaren Indiyanci suke da al'adar Ba'indiye?
Eh.
To wannan binciken ake yi sai aka gayyaci professors na duniya. Kowa a kan ƙasar da ya je a duniya da kuma zamantakewar Indiyawa da ya kalla ya yi nazarinta. Aka bashi minti 20 kowa ya zo ya bayani.
Ya gabatar.
To shi kansa Professor Abdullahi Uba Adamu jami'ar Westminster bata san shi ba. Abin da isa aka gayyace shi wani bature ne wanda ake kira Brian Larkin. Wato shi Brian Larkin a 90s ya taɓa zuwa ya yi bincike sai ya gano wasu littattafanmu na Hausa.
Eh.
Misali kamar Inda So da Ƙauna, Inda So da Ƙauna tsohon littafi ne na soyayya na Ado Ahmad Gidan Dabino wanda yanzu shi ne za ka gan shi a cikin shirin Kwana 90 ana haska shi. To shi littattafan sai aka gano ashe fim ɗin Indiya ne. Hausawa mu suka cire al'adar Bahaushe Ba'indiye suka sa al'adar Bahaushe suka kwarmaɗa ta sai ka ringa ganin abin yana burge ka yana baka sha'awa.
Ah, eh. Aka mai da shi Hausa, eh.
To wannan abun shi Brian Larkin, shi jami'a ta sani ta Westminster a Ingila. Ta gayyace shi, ya ce a'a, ni fa ga inda na tsaya da bincike na, amma Professor Abdallah shi za ku nema, shi ya san wannan ci gaban wannan abubuwa na bincike irin wannan. Shi sa ya je jami'ar Westminster. To ya ce yake gaya mun, ya ce da aka zo kansa, ya ce ni ne na ƙarshe, ni minti 20 ɗin ma da ake bayarwa, da aka ce ba lokaci, ni kawai minti 5 aka bani. Ya ce a minti 5 ɗin nan kawai eh, ya ce na yi magana ta minti 2.
Zai gabatar da komai da
Minti ukun ka, ya ce yake gaya mun da kai wannan Indiyancin kawai sai na kunna shi akan screen.
Aka haska.
Ai ya ce ina kunna wannan.
Eh.
Ya ce kawai sai gaba ɗaya da Turawa da Indiyawan da suke wajen sai ihu gaba ɗaya. Kowa yake ihu. To a nan ne fa da aka ya ce Bature yake ce mun, ka san Bature yana da wani abu. Idan kuka zo waje kuka yi wani abu, in baka burge shi ba ko kallon ka ba zai ba. Amma in ka burge shi zai zo yana ce ma irin hi kaza kaza kaza. Ya ce to haka suka dinga zuwa Turawa da aka ɗan fita ɗan break na cin abinci, suna kewaye suna ce hi, I like your presentation kaza kaza kaza. Sai ce akwai wata ma ba Indiya tsohuwa ce, tana daga cikin wato host da suka shirya taron.
Eh.
Zuwa ta yi ta ce masa wannan fa Indiyancin da yake ko ɗan Indiya sai ya je jami'a zai iya shi.
To ka gani. 'Yan garin ma, 'yan ƙasar da aka haifa a can.
To ni 'yan garin eh to abin yana daga cikin abin da ya burge ni ban mamaki a rayuwa a harkar nan.
Yarensu.
Bayan kuma wannan an sake irin wannan abun mamakin a Kano, a wajen wani kamfani na Indiyawa ne. Wani ɗan siyasa ya ɗauke ni ya ce zai je ya kai ni wajensu.
Eh.
Akwai wansa ne marketing manager a wajen. Da muka je baya nan sai ce ka gaya Indiyawan ka ce wajen wane muka zo ba. Ai da na fara magana abin da ya ban mamaki ba ta kai minti 2 ba.
Eh.
Sai ɗaya ba Indiyan ya kalle ɗaya ya ce kai wannan ya fi ni jin Indiyanci. Da na ji ya faɗa haka sai daga baya ya faɗi ne haka. Na ce kai ka ji abin da yake faɗa wai na fi shi.
Ka fa haifaffen ƙasar ma kenan.
Da na zo kuma ina tambayarsa kai a Indiya ina kake? Da muka tafi sai na ji a ƙauye ma yake. Nan ma kuma sai na fara tunanin to ai duk ɗan ƙauye a kowane yare a duniya ya fi ɗan birni jin yare.
Sosai.
Sai na ga to sai na kalli Allah, daman dai ina cewa baiwa ce ta Allah.
Kawai.
To haka lamari na yake har yau. 'Yan silima sun sa kewaye ni. Wannan da kalma 30, wannan kalma 20, wannan kalma 50.
Ka fassara musu.
In fassara. Kuma kowanne in ba su amsa in ta bayani. Kusan zan ce ma in na tashi ni ba fassara kawai nake ba da kalma. Sai na faɗi asalinta ko kuma ga yadda take canjawa a kala kaza in ta bayani in ta bayani. Tunda ina bayanai har akan nahawu, kalma mace kalma namiji, ra ɗinsu kala nawa ce menene duk ina wannan bayani.
Gaskiya kam.
Zaka ji ilimin da nake fitarwa ko kuma in ce maka soyayya akwai ta numfashi sunanta kaza, akwai ta ido sunanta kaza, akwai ta zuciya sunanta kaza.
Ikon Allah.
Ko in ce maka baƙo akwai wanda baka san shi ba ka san zai zo ba sunansa kaza. Akwai wanda baƙo ne ya zo daman ka san shi to kuma sai ka yi shi ya zo to sunansa daban. Akwai wanda ka shirya babban taro saboda shi babban baƙo shi ma sunansa daban. Duk irin ilimin nan ko in gaya maka baƙaƙe guda bakwai wanda duk karin waƙa gashi yau fim ɗin Indiya sama da shekara 150 ana yi.
Eh.
To duk karin waƙar Indiya da in za a yi shi da wannan baƙaƙen guda bakwai ake kari, ake haɗa kari.
Duk sai sun fito dole ne.
Eh, to sai in gaya maka su. Sai kan da kaza kaza ne kaza kaza. To bayanan da nake sun wuce hankali. Shi yasa ake cewa 'yan garinmu Hausawa 'yan uwana su ce ni ina tare da aljani.
Gaskiya.
Ni kuma a duniya tun ina yaro in ana cewa ana ganin aljani sai in ringa fita wai ko tsakar dare in ga ko zan ga aljani.
Sosai za su faɗa. Ina aljanna.
To ban taɓa ganin aljani ba. Sannan kuma Indiyawa da na haɗu da su a can Saudiya zuwan da na yi suka ce mun wai ni aljanin ne ma gaba ɗaya. To wasu kuma suka ce wai da yake kayan Hausawa nake sawa a can da karya hulata ko zanna bukar ko wa.
To ai da mamaki. Eh.
To shine sai suke cewa wai ai ni ɗin kawai ba Indiye ne na sa kayan wasu mutane ne basaja.
Kai ba saja. Kawai.
Saboda yanda harshe na ya karye. Wato idan ina maganar wato yanda nake karya harshe ko kuma wani sa'in nake sauri har ma gwada ni suka dinga yi. Kin san yare in baka iya shi ba in aka yi maka sassauri.
Eh
Misali da Hausa ce zo mu tafi makaranta. Kin gane? Zo mu tafi makaranta. Kin ga ai mutum in koyo yake ba zai gane me aka ce ba.
gaskiya in ba mai jin Hausan ba ba zai saurin ɗaukan fahimtar me ake.
To haka suka dinga mun wai dan su ƙure ni. Akwai a can bana mantawa na haɗu da wato wanda wasu sun sallama in na yi abun sai wani ya zo a cikinsu sai wani ya zo irin shi wai bai yarda ba ɗin nan.
Sun yarda sun amince. Eh.
Ai kaza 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 sai ya kalle ni ɗan harare ni. To ni tun ban san zan fara waƙa ba. Yanzu kin san ni mawaƙi ne na yabo, na biki, na siyasa, na gidajen rediyo duk ina yi da yaren Indiya da Hausa. To tun ban fara waƙa ba na je Saudiya.
Masha Allah.
To in na ga mutum yana wannan shan kashin yana neman ya harare ni Sai in kalle shi, ko in gajere ne, ko in tsoho ne, in dogo ne, in me, take kawai sai in shirya waƙa da wannan gajartar. In dinga kai malam dogo da kake kallo ina wani kawai sai ka ga mutum, sai ka ga ya rungume ni.
Kawai habaici kake yi. Habaici.
Ya gano ashe dai da san ga su dama a duniya. Kusan nazarin da ni, Indiyawa suna daga cikin mutanen da suka fi kowa son waƙa.
Gaskiya kam da alama.
Suna son waƙa. Komai nasa a waƙa za ki gan shi kata kata kata.
A fim ɗin Indiya sai ka tsinci waƙoƙi sun fi biyar kan a gama shi.
Eh, eh, To kuma al'adarsu ce komai da waƙa ake yi.
Suna son.
Suna ko addininsu da waƙa.
Za ka ga ko gidajensu ba siriki ba sirika, kawai in rawa ce kaga duka ake haɗuwa a rinƙa yi ba kunya ba komai.
Komai nasu. Eh, yawwa. Ana tsoho da furfura za a zo a ɗan motsa jiki.
A yi ta rawa da yaran duka gaba
Eh, wai murna ita ai ba a barin abu a zuciya ba a ce a wai an girma. A'a, zuwa ake a cancare mutum kowa a tuna da.
A cashe a raƙashe ba kunya.
Yawwa. To kin ji.
Ba al'adar Bahaushe ba da kayi rawa a ce sirikinka ne kayi rashin kunya ko kuma kayi rawa a gaban manya.
Eh, wai kayi rashin kunya duk da dai yanzu da yanzu na ga an ɗan abun nan an ɗan fara inda ma ake kiransa abun nan da ake taro Mother's Day ake cewa a wani irin taron ana ɗan samu.
Eh, an yi modernizing ɗin shi. An zamanantar da shi. Tabbas Mother's Day event ba da ake yi.
Eh, eh, sai ka ga an ɗan rausaya.
Za ka ga da iyayen da waye har da sirikin ma sai ka ji wai sirika ce wai ta ce wai bata ma san tana rawar ba.
Eh, eh, to nishaɗin duniya. Yawwa.
Bata san tana yi ba, murna ce ta sa ta rawa a gaban siriki.
Bana mantawa wani taro da muka yi na shahararren wani mawaƙi don taya shi murnar sarauta. To an gayyaci wani shahararren malami yake bayani ya ce ai ita waƙa wato a rayuwar ɗan adam kashi 50 ce. Dole waƙa wani abu ce ta ɗan adam, dole sai ya ji ta. Ya ce to saboda haka idan ka cire ta, ka cire masa rayuwa kashi 50.
Gaskiya. Don nishaɗi.
To, eh, to wannan a gabana shahararren malamin duk duniya ta san shi. Ya faɗa, daman dai ya faɗa ma a YouTube ne ina ne kowa ma ya gani da masu ƙalubalanta sa da masu abu nan, amma masu ƙalubalanta ya kakkafa musu hujjojin da wataƙila duk sun bi sun fahimci abin da yake nufi. To waƙa ta gaskiya ta yi tasiri don ko a na ga lura ko a makarantar Islamiyya in ana so yara su haddace abu aka yi musu karatun da ɗan waƙe-waƙe.
Ana amfani da ita. Ake sai a alaƙanta karatun da waƙar.
Eh, sai ka ga sun haddace kuma sai ka ga a gida ma ba su bar shi ba. A suna wani abu suna yin waƙa sai ya ce kaza kaza kaza.
Dama ai karatu da waƙa ya fi shiga da gaske ne.
Yawwa. To shine. To gaskiya ni ma abin da yake ƙara burge ni ya ban mamaki a rayuwata a harkar Indiyancin nan kwata-kwata ban taɓa sa ran zan yi waƙa ba. Saboda ni gaskiyar magana ina da son waƙa amma bani da basirar waƙa. Haka na taso da Hausan nan ni wai in ce zan yi waƙa ban ma kai kaina ba saboda ina tunanin.
Kawai kai dai ka fassara ta ba dai sai an kai wajen waƙa ba.
Eh, to amma da tafiya tayi tafiya ashe ina cikin duniyar mawaƙa da na iya waƙa sai ni ma na zama kawai sai inji na kaɗa sai inji ina yi.
Ka ji kana gogewa. A'a, ashe da basira.
Ashe da basira. To tun ina koyan irin karin Indiyawan sai ya zamana tunda akwai waƙoƙin da na karinsu ne na juya shi na cire nahawunsu da kalmominsu na yi lamirin akan wani abu.
Eh, sai ka fassara da Hausa.
Sai ya zamana a yi sai in sa a yi mun ban taɓa ɗaukan kiɗansu ba sai dai in sa a yi mun irin kiɗansu. Kuma Hausawan ma ba su iya ba sai ƙabilu. Sai a yi mun irin kiɗan. Kamar misali a ɓangaren yabo na yi Kabi Kabi Rasulullah. Wadda na yi ta da sadira ɗaya Indiyanci sai sadira ɗaya kuma gaba Hausa. Wanda a ciki za ka ƙafiyar da Hausa Indiyancin ya ƙare to da shi ƙafiyar da Hausar take ƙarewa ta fassara. Misali na ce Kabi Kabi Rasulullah ko in ce bari in ɗan rera miki?
Ka dai rera mana mu ji studio ne ke rufa maka asiri ko kuma kai kake rufa studiyon asiri.
Yawwa. To bara ki ji yanzu nan za ki gano ashe dai wannan yanzu zan canza kamata.
To shi kenan ka canza, ina nan ina kallo.
Wannan labari da nake baki to yanzu labari zai zama gaske.
Zan gan shi a aikace.
Yawwa, to masu kallon mu da sauraro da fatan dai kun shirya in za ku ga mawaƙin ku tare ba Indiyan mawaƙin nan da kun daɗe da jin sunansa to ku san cewa fa ba wai studio ce take rufa mu asiri ba.
A'a, cika baki dai ni dai ban son cika baki.
Yawwa. कभी कभी रसूलुल्लाह ख़याल आता है ko da yaushe zuciyata tana ta sanda है कि जैसे मुझको बनाया गया है ताहा के लिए Na yo ganewa an yo ni ne dan Mustafa alaye. तू पुरुष पहला जो खुदा ने बनाया है गया Kai ne na farkon halittar Allah mai shirya. Tuje hi rab ne बनाया हबीब उसके लिए।
Wannan ai sai ka sani rawa da tashi.
Kai ne fa Allah ya zaɓe ka masoyi kai tsaye. Kin ji irin wannan?
Gaskiya ne. To yanzu mun fahimta tabbas ba studio ne ke rufa maka asiri ba. Ta yi ma ko kai kake rufa mishi asiri.
To ai shi ne fa. Tunda na yi waƙoƙin nan, akwai waƙoƙi, waƙa da na yi ma akan zuciya. Mun san mutane da yawa ina son faɗakar da su cewa duk duniya baka da maƙiyin da ya wuce zuciyarka. Amma baka gane ba saboda kullum nuna maka take ga maƙiyinka can ta haka maka sama da ƙasa da kudu da arewa da waye waye, amma ita ba za ta nuna maka kanta ba.
Tunda an ce ba ta da ƙashi.
Yawwa, to shine ne wata waƙa da nake cewa, suno suno suno, yara har da manya, maza har da mata, a jawo a jawo zara mu daina binta mu daina binta zuciya.
Yanzu dai kafin ka je wannan waƙar, Bara mu je wancan waƙar mu nuna masu kallo su ma su kalla. Tunda dai sun ji studio ne ke rufa ma asiri, to bari mu je mu kalli waƙar Kabi Kabi.
To.
Haka amma.
To, yawwa.
Mun yi minti nawa?
25, saura minti 5. Ta ne ta baka kawai ka gama tarihin.
Eh, kina ji?
Amma daga ƙarshe.
Ya ratsu waƙan ne. Kin ga
Eh, ai ya kamata dama. Dama sai mu saka ta. Sai mu saka
Eh, to ai baki sani ba. Yanzu matsalar waƙa da kuce za a je a kalla. Ai ba ni da bidiyon ta, audio gare ni.
Eh, sai ka ba mu.
Sai a ji, sai a ji.
Ba damuwa.
To, ba damuwa.
Sai mu ɗan sa sai a ji.
Mun san yadda za mu iya
Sai za mu sa hotonka.
A kai.
Yanzu sai in ɗauki hotonka.
Sai a sa waƙar shi kenan. Ba wani.
Idan na nuna miki minti 2 za ki iya tsayar da shi, sai ki ce masa to, sai ki faɗa masu kallo kan cewar to, kaɗan daga cikin tarihin Malam Naziru Magoga kenan, amma a hankali za mu ci gaba. Mun gaya muku tun farko cewar zai dinga ba mu tarihin jarumai. Malam Naziru, da wa za a fara ne? Zai ce miki da wane, eh, su sani kafin nan. To masu kallon mu, wannan bashi ne. In Allah ya kai mu, in Allah ya yarda za mu fara.
Za mu tashi akan.